Wato ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya muna ganin cewa su 'yan Izala suna yi wa Allah tajisimi a cikin wato sifofi da kuma sauran abin da ya shafi aƙida. Saboda haka yanzu za mu yi ardin abin da yake gare mu na abubuwan da muke tukuman ɓangaren salafiya da yi wa Allah jiki, abin da ya shafi aƙida a addinin Musulunci. Malamin da za a yi da shi shine shi Malam Abul Fatahi, shi zai ci gaba insha Allah.
Fara? Bari sai na fara su. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Yana ɗaya daga cikin maudu'in da muke so mu tattauna, maudu'i na biyu shine wato tajisimi a gurin Wahabiyawa. In an ce tajisimi shine siffanta Allah da yi wa Allah jiki da katangance Allah a wani guri da yi wa Allah haddi, a ce Allah yana da iyaka. Allah yana da iyaka, yi wa Allah jiki da yi wa Allah haddi da katangance Allah a wani guri. Wannan abu ne wanda mu ma ya kamata muke zargin su, saboda yadda muka gani bayan istiqra'i da muka bibbi muka duba a cikin littattafan malaman su, abu da muka duba sai muka ga sun mai da Allah jiki. Duk wanda ya mai da Allah jiki kuma to ya zamanto Allah ya zamanto makhluk kenan, ya zamanto kamar shi Allah shi halittacce ne. Sun yi wa Allah haddi, ma'ana sun yi wa Allah haddi iyaka, sun ce Allah yana da iyaka. Kuma ka'idar mantiq ta bayar, duk wani abu da yake mahdud, yake da iyaka, to wannan abun zai zamanto makhluk ne. Duk wani abu kuma halittacce dole a samu khaliq, abin da ya halicce shi. To in sun ce an yi wa Allah jiki yayi kaza, to gashi yanzu daga cikin abubuwan da za mu zo mu dan tattauna. Na farko shine ga wannan littafin wanda ya kasance a cikin Allah da zan dinga karantowa a littattafan su, in sun zo da shi sai su dinga dubawa suna ba da shafi. Zan karanto a ina aka yi tajisimin, a ina aka ce Allah jiki ne, sai malam sai ya duba ya na farko. Na farko akwai Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah yana faɗan cewa Allah jiki ne da kansa. A ina Ibn Taymiyyah yake faɗa? A cikin littafinsa At-Ta'sis fi Radd Asasi Taqdis. A wannan littafi a juz'i na 1 shafi na 101, Ibn Taymiyyah ga abin da yake faɗa: walaysa fi kitabillahi wala sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam wala qawli ahadin min salafil ummati wa immatiha annahu laysa bijismi. Babu aya, babu hadisi, babu maganganun malamai da suka gabata na ƙwarai wanda yake gwada cewan Allah ba jiki ba ne. Wa anna sifatihi laysat ajsaman, sifofin Allah ba jiki ba ne wa aradan. Fa nafiyul ma'ani as-sabita bi shar'i wal aqli bi nafi alfazin lam Yunfa ma'ana ko lam yanfi ma'anaha ko lam yanfi ma'anaha shar'un wala aqlun wala aqlu jahlin wala dhalin. Yana faɗa cewa idan an ce Allah ba jiki ba ne, to ku ba mu dalilin da yasa Allah ya zamanto ba jiki ba ne, aya ko hadisi. Da aka yi Ibn Taymiyyah a wajensa shi Allah jiki ne. Daga ciki abin da yake faɗa, yana faɗa cewa wa yaqulu aidan walau sha Allah, inji Ibn Taymiyyah, da Allah ya ga dama lastaqarra ala zahri ba'udatin, da Allah zai zauna a bayan sauro, Allah sai ya ɗauki sauro a nan zai zauna a kansa. Sai yake cewa kuma fastaqallat bihi, da wannan sauran za ta iya ɗaga Allah bi qudratihi, da ƙudurarsa, wa lutfi rububiyyatihi, da lutfin rububiyyansa. Fa kaifa ala arshin azimin, to in Allah zai iya zama akan sauro, yaya kake ganin kuma zai iya zama akan al'arshi babba? In zai iya zama akan sauro, zai iya zama akan al'arshi babba. Bayan haka ga wannan shafi a wannan yana cewa daga cikin aƙidar da muke cewan Wahabiya sun ɗauki Allah jiki ne a wajensu, ga ɗaya daga cikin malamansu sunansa Ibn Zaguni, yana ɗaya daga cikin ɗaliban Ibn Taymiyyah, wanda ma'ana masu bin Ibn Taymiyyah, ya kawo da ya kawo yake cewa wai Allah ya ce wai alzimuni kulla shay'in fa inni altazimuhu, ku danganta mun komai, ku lizimta mun komai, ku ce mun Allah ya ce ku sifanta shi da komai. Allah ya ce fa inni altazimuhu, zan ɗauki wannan abin. Amma abu biyu ne in ji su da faɗa, wai Allah bai yarda sifanta shi da shi ba, shine al-lihiyatu wa wal aura, gemu da al'aura. Ikon Allah kuma kaga yadda muke ta tunka tunka a wajen ahli sunna da cewa gemu gemu, amma dai sun ce Allah kuma ya ce kar a sifanta shi da gemu. Jami'a. Bayan wannan a shafi na 75 yake cewa sun ɗauka ma'anan al'istiwa a wajensu, al'istiwa Istiwa'i da Allah ya ce ya istiwa'i ɗin nan, sun fassara kalman al-istiwa'u ɗin bil julusi, cewan Allah zama yayi akan al'arshi. Sun fassara wannan. Gashi yana cewa a waƙala, ya ce qauluhu a shafi na 5, shi wannan malamin a shafi na 5 na cikin wancan littafin sa, ga littafin na Ibn al-Jawzi, littafin Ibn Jawzi gashi nan, Daf'u Shabahil at-Tashbih bi Akuffi Tanzihi Ibn al-Jawzi, a shafi na 48 yayi wannan magana. Sannan a shafi na 5 sai yake cewa fa hal yakunu al-istiwa illa bil julusi? Istiwa'i ai shine julusi, mutum ya zauna daramram. Dan haka Allah yana zaune ne akan kujera, akan istiwa'i ya je ya zauna. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa muka ce a wajenmu waɗannan mutane sun ɗauki Allah jiki ne. Sa'annan sai yake cewa daga abubuwan da yake nuna cewa sun ɗauki Allah jiki, ya faɗa a cikin wannan littafin shafi na 25, shi abin nan daf'u ɗin shubaha a tashbih da kofin tanzi, sai ya ce ra'ahu ala kursiyin, wai manzo Allah da ya je Isra'i sai ya ga Allah akan kujera min zahabin, wannan kujeran na zinare, ya hamiluhu arba'atu malakin, mala'iku ƙwaya huɗu ne suke ɗauke da wannan kujeran, fi surati rajulin, ɗaya mala'ika, mala'ikan farko fi surati rajulin, a cikin sifan mutum, wa malakun, mala'ika na biyu fi surati asadin, a cikin suran zaki, wa malakun, mala'ika na uku fi surati saurin, a cikin suran abin nan asauru bijimi, wa malakun, ga wani mala'ika kuma fi surati nasirin, yana da kan yana da yana a cikin suran gaggafa irin angulu ɗin nan, shine fi surati nasirin, wa fi rawdatin khadra, kuma ya ga Allah a cikin wata koriyar lambu, an gane, dunahu firashin min zabin, gashi a bayan Allah an shimfiɗa wani shimfiɗa na zinare na kaza. Wannan muna buƙatan an zo insha Allah za a yi mana bayanin su dalla dalla. Daga cikin abin da muke tuhuman su da shi shine Ibn Taymiyyah yana faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa, a cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 4 shafi na 374. Ibn Taymiyyah yana faɗa a mujalladi na 4 shafi na 374, ga abin da yake cewa: inna Muhammadan sallallahu alaihi wasallama, inna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yujlisuhu rabbuhu ala al-arshi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah zai zaunar da shi akan al'arshi. Akwai aqidar da suke kiranta aqidatul iqa'ad, wato wai Allah zai matsa akan al'arshi sai ya zaunar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a gefe. Ibnul Qayyim a cikin nuniyarsa yana faɗa: wala tunkiru annahu qa'idun wala tunkiru annahu yuq'idu. Kar ku yi musun cewa manzo Allah zai zauna da Allah kan al'arshi, kar ku yi musun cewa Allah zai zaunar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan al'arshi. To ya Allah zai matsa har ya zaunar da manzo Allah in ba Allah jiki ba ne a wajen su? Wannan Allah jiki ne a wajen su. Sa'annan Ibnul Qayyim bayan na faɗa a cikin wannan abin nan din da ya kawo, ga littafin da shi Ibnul Qayyim din ya kawo, yake cewa wannan ruwayar wai aqidatul iqad din an same ta ne daga Mujahid, an same ta daga Mujahid. Sai ya ce tare da Shawal Albani a cikin Silsilatu Sahiha ya ɗauki wannan hadisin ya mai fata-fata, ya ce wannan hadisin bai da inganci, amma Ibnul Qayyim da Ibnul Taymiyyah akai suke cewa Allah zai matsa ya zaunar da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan sai ga wannan, ga a cikin Majmu'u Fatawa mujalladi na 5 shafi na 527, san bayan ya kawo wannan, ga abin da Ibnu Taymiyyah yake cewa: fama ja'at bihil asaru anin nabi min lafazil qu'udi wal julusi, abin da ruwayoyi suka zo na cewa Allah zai zauna, wal julusi, Allah yana zaune ne akan al'arshi, fi haqqin lahi, ka hadisi Ja'far bin Abi Talib wa hadisi Umar. Sai ya ce aulal imanu aula su al aulal imanu biha, imani ya kamata a yi da su, kai imani Allah zai zauna akan al'arshi, yana zaune daram, sannan kuma zai zaunar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai yake cewa a cikin wannan shafin still sai yake kawowa, yake cewa wa fi nafsi sahifa, a cikin shafin ya ce idza jalasa tabaraka wa ta'ala, idan Allah ya zauna alal kursi akan kujera, sumi alahu a idun, sai a dinga jin kujerar tana wani kikiu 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 ka a idin rahali, kaman yanda siddi sabo in ka dora shi akan doki, masu hawa doki sun hau za su ji siddi yana da gautsi, yana in kana gudu zaka je yana kiu kiu kiu. To Ibn Taymiya ya ce in Allah ya zauna kan al'arshi shi ma haka siddin yake kiu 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 kiu. Amma na sa akwai ayoyi, za a zo a yi bayani insha Allah. Bayan wannan sa'annan akwai Addarimi, amma ba Imamu Darimi sahibu sunan ba, akwai wani Addarimi, wani mujassimi ne na gaske, yana faɗa a cikin littafinsa Kitabud Darimi sunan littafin, ga hadisi da ya kawo, ya ce wa qad balagana annahum Annahum hamalul arsha wa fawqahu al-jabbaru. Hadisi ya riske mu, mala'iku sun ɗauki al'arshi, ga Allah yana kan al'arshin, fi izzatihi wa baha'ihi, Allah yana cikin cikan kamalarsa da kwarjininsa. Sai ya ce me? Sai ya ce da'ifu an hamlihi, da suka ɗauki Allah sai Allah ya musu nauyi, sai suka kasa su ɗauke shi, wastakanu, sai suka dinga yin haka tangal tangal kamar za su faɗi, waje su ala rukabihim, suka durƙusa akan gwiwoyinsu, hatta luqinu la hawla wala quwwata illa billah, har sai da aka ba su aka ce ku ce la hawla wala quwwata illa billah, suna faɗan la hawla wala quwwata illa billah, fastaqallu, shikenan sai suka tashi kuma da ƙarfi saboda nauyin Allah, sai suka ci gaba da tura Allah. Shi wannan Addarimi as-Sijzi din sai ya kawo hadisi daga Abu Huraira a cikin wannan littafin sa Kitabud Darimi. Wai Abu Huraira sai ya zo wajen manzo Allah sai ya ce wa Annabi, mimma Allah, daga me Allah ya samu kansa? Manzo Allah sai ya shiru. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru, sai ya ce inna Allah khalaqa khailan, Allah ya halicci wani doki. Da ya halicci wannan dokin, fa a jaraha, sai ya sa wannan dokin ta yi ta gudu, ta yi ta gudu, fa ariqat, har sai da ta yi gumi. Bayan dokin ta yi gumi, fa khalaqa nafsahu min arqiha, sai Allah ya halicci kansa daga gumin dokin. Ya a ɗauki wannan kuma a ce mana sai mun bi kawai saboda sunna, sunan sunna, ba za mu ruwa.
Muna fa da sharadi fa, muna fa da sharadi.
Sa'annan
In da ta sake za ta fita.
Ibn Taymiyya yuqiru anna lillahi haddan. Ibn Taymiyya ya tabbatar cewa Allah yana da haddi, Allah yana da iyaka. Ka duba littafin sa Muwafaqatu Sahihil Manqul li Sarihil Ma'qul. Ibn Taymiyya ya faɗa ya ce wa qala Abu Sa'idin, wa Abu Sa'idin ya ce wallahu ta'ala lahu haddun, Allah yana da iyaka, la ya'lamuhu ahadun ghairuhu, ba wanda ya san wannan iyakan da Allah yake da shi sai shi, inji Ibn Taymiyya ya faɗa ya ce Allah yana da iyaka. To idan kun ɗauka irin waɗannan, yanzu abin da nake so in yi, sai mu je waɗannan aƙidan ta jisimiya, aƙidan jikinta Allah, a ce Allah yana da jiki, aƙida ne na Yahudawa. Yahudawa su ne suka ɗauka cewa Allah yana da jiki. Gashi dalilin da za mu tabbatar muku yanzu. Gashi suna cewa aljulus, Yahudawa a littafinsu fi nuskati Taura, a cikin kwafin Attaura almuharrafa allati ya asas dinil yahudiyya samuna Sifrul Muluk, a cikin Sifrul Muluk suna faɗa, qala fasma izan kalamar rabbi, ka ji maganan Ubangiji, qad ra'aytu rabba, na ga Ubangiji, jalisan ala kursiyi, Allah yana zaune akan kujeransa, wa kullu jundis sama'i wuqufun ladayhi an yaminihi wa an yasarihi, dukkan rundunonin sama na mala'iku sun tsaya a gefen Allah na hannun dama da hannun hagu. Kaga Yahudawa a cikin attauransu sun ce mai Allah yana zaune. To ku duba cikin Majmu'ul Fatawa shi ba ku ga mai Ibnu Taymiyya ya ce, idza jalasa tabaraka wa ta'ala alal kursi, in Allah ya zauna akan al'arshin sa, a cikin Majmu'ul Fatawa, su mi'a lahu adidun kadidin rali, sai a dinga jin al'arshi yana kikiu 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 kaman kikiu din sabon siddi. Ya faɗi wannan a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 5 shafi na 40. Bayan haka Ibnu Taymiyya ya kawo cewa Allah yana da sura, ma'ana hadisin da suke kawo inna Allah khalaqa Adama ala suratihi. To suratihi ɗin nan damirin maimakon su mayar ala suratihi ala surati Adama, sai su ce ala suratin Rahman, kamar yadda suke bayyana cewa Allah da ya tashi halitta Annabi Adamu sai ya kalli kansa sai ya halicci Annabi Adamu. Yanzu kowan ma'anan tunda irin sifan Annabi Adamu aka yi mana, irin sifan ka ma'anan maganin su, lazimin maganin su, yanda kake da hannu da ido da komai haka Allah yake, haka suka faɗa. Gashi sa'annan daga cikin aƙidansu suna dangantawa Allah baki da harce, suna dangantawa Allah baki da harce. Ga ɗaya daga cikin hadisin da suke kawowa, Yahudawa suna cewa ƙala lamma sami'a Musa kalama rabbi, lokacin da Annabi Musa ya ji maganar ubangijinsa, ƙala ya rabbi, sai ce ya Ubangiji, hadha allazi sami'tu huwa kalamu, yanzu wannan abin da na ji maganan ka ne? Ƙala na'am ya Musa, eh ya Musa, huwa kalami, eh wannan magana ne, inna ma kallamtuka bi quwwati 10,000 lisani, na yi maka zance ne da ƙarfin harce na 10,000, harce na 10,000 na 10,000 na 10,000 na haɗa ne ma magana. Kuma ya kamata ku bambance idan sun zo za su yi maganan, saboda anan ga alyadu, ga aljariha, ga kaza, ya hannaye kaza, suna dangantawa Allah hannu da me. In ka zo ba na son tawilin ka ce min Allah ya ce yana da hannu amma hannunsa ba irin namu ba, maganar ka tana gwada ko ka ki ko kasuwa Allah yana da hannu irin namu, saboda akwai gurin da suka bayyana suka ce wannan hannun sanu ne wanda yake na haƙiƙa. Gashi ɗaya daga cikin malamansu, gashi ɗaya daga cikin malamansu, shafi na 89 a gurguje. Barakallahu fika.
Ɗaya daga cikin malaman su yana cewa duk in ka tashi batun hannu hannu hannu, to an yi musu wannan ayoyin, malamai sun yi musu tawili. Daga cikin wanda suka yi tawilin hannu, in ka ce Allah na da hannu, akwai sayyidina Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu. Al-Imam al-Qurtubi ya fitar a cikin tafsirin sa, gashi nan a shafi na 545, yaqulu Allah ta'ala yawma yukshafu an saqin ɗin nan, an saqin ɗin nan, qala jama'atu min ashaba wat tabi'ina min ahli tawil, ya suka ce me yabdu min amrin shadidin, wani al'amari ne mai tsanani zai fita, ba za ka ce Allah yana da sako yana da kwanji ba. Sa'annan ga wannan ayan Ibn Abbasin, was sama banaina ha bi aidin, wai mun gina sama, sai kai ka ce, sai ka ce bi hannu, sai ce ma ba da hannu ba. Fa naqulu huna, Ibn Abbasin da ya tashi wajen bi aidin din sai ya ce me bil quwwa, sai ya tawilin quwwan, sai ya tawilin hannu da alquwa. Sannan ga al-Imam al-Mujahid at-Tirmidhi, shi ma at-Tirmidhi yayi tawili, fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah, fiska za su ce, su suna cewa Allah yana da fiska, shi kuma qala Mujahid sai ya ce ai qiblatan lahi, ma'ana alqibla, ba za ka ce fiskan Allah ba. Al-Imam Malik, kamar yadda Malik ya kawo ɗazu, bari ka ji aqidan Imam Malik, ya ce inna Allah, an tambayi Imam Malik, inna Allah yanzulu fil layli ila sama'i dunya, Allah yana saukowa daga saman duniya. Fa qala Maliku, sai Maliku ya ce yanzulu amruhu, al'amarin Allah ne yake saukowa fi kulli saharin, in ji Imamu Malik, ya ce ba Allah ba ne yake saukowa, al'amarinsa ne yake saukowa. Sannan ga al-Imam Ahmad bin Hanbal, al-Imam Ahmad bin Hanbal shi ma yayi, an kawo wannan ruwayar da aka tambaya amma a waja a rabbuka, Ubangiji zai zo, sai Imam Ahmad bin Hanbal mai yi tawili ya ce annahu ja'a sawabu, ladan Allah ne zai zo, ba Allah ne zai zo ba. In kace Allah zai zo, ma'ana kana nufin Allah jiki ne kenan, sai ya motsa daga nan ya zo nan. Imam Ahmad bin Hanbal yayi tawili. Al-Imam al-Bukhari sahibu sahih, shi ba yayi tawili. An tambayi Imam al-Bukhari aka ce kullu shay'in halikun illa wajha, wannan ayar da aka ga Imam al-Bukhari me ya ce? Qala illa mulkuhu, illa mulkuhu, yayi tawilin alwajhu, kar ka danganta Allah fiska, ya ce alwajhu shine me almulk. Gashi nan, gashi yayi tawilin still cewa Allah yana dariya, cewa Allah yana dariya. Dariya kuma yan uwa, kamar yadda kuka sani, ko mutum ya yi kwaso hali ne da baka da shi yanzu ka canza, in na ya kana dake na canza, dole in kace Allah yana dariya, ma'ana Allah yana canzawa ya dake yi dariya. To al-Imam al-Bukhari me yayi tawilin dariya? Ga yanda al-Imam al-Bukhari ya ce bara kama na qala anhu al-Khattabi wa qala ta'awwala al-Bukhari ad-dahika fi mawdi'in akhar ala ma'na ar-rahmati wa huwa qaribun wa tawilu wa amma ar-rida aqrabu anzur, ya ce unzur zalika, ka duba cikin al-asma was sifat na Baihaqi, ya kawo a shafi na 470 daidai, ya kawo al-Imam al-Bukhari yanda ya tawili. Kar ka zo ka ce Allah yana dariya. Sannan a takaici cikin minti ɗaya kan na ci lokaci, akwai abin da nake so in sun tashi ba mu ayoyin sifa su gane sifa a larabci. In an ce sifa a larabci tana zuwa ne ta hanya guda biyu kacal, ko ta hanya ɗaya, an ɗariƙin isnadi tam. Isnadi tam, isnadi tam shi kuma khabar ne da mubtada da khabar ko filin wa fa'il. Allahu sai ka ce gafurur rahimun, wannan Allahu mubtada, gafurur rahimun khabar, sifansa ne. Ko kuma ka ce inna Allah yaghfiru, Allah yana gafartawa. Wa yake gafartawan? Allahu fa'il, aikinsa kuma fe gafara, kaga fili. Amma in ka zo ka ce min yadullahi, wajhullahi, waɗannan gaba ɗayan su in ka ninke su ba sifat ba ne, idafat ne, idafat ne. A larabci babu hanya ƙwaya ɗaya da ta inganta da ake samun idafat su zamo sifa. Da haka in ka ce yadu sifa ne na Allah, kamar yadda a gashi za mu zo mu karanta nan gaban hali ya baya, yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa cewa hannu da ake nufi hannu ne haƙiƙiya, haka ya fassara hannu haƙiƙiya, yadda kake da yatsu biyar kake da komai, haka Allah yake da shi. Don haka wannan ta nan ake samun al-idafat daban, as-sifatu na al-idafat daban, as-sifatu a daban. Sannan kuma in ka ce ba za ka yi tawili ba, abin da muke so mu gaya wa malam, in ka ce ba za ka yi tawili ba, to ga wasu aya kai ka ce sai ka danganta wa Allah abin da ya danganta. Allah ya ce yadu, kai kawai za ka ce yadu, ba za ka ce ba. Allah ya ce wajuhu, ka ce kawai za ka ce wajuhu, ba za ka yi tawili ba. To ka fassara mana waɗannan ayoyin kamar yadda za su fassara mana nasullaha fanasiyahu, nasullaha fanasiyahu. Ka fassara mana hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la yamallu hatta tamallu. Zaka ce Allah yana mantuwa ne ko Allah yana kosawa? Manzo Allah ya ce, Allah yana faɗa hadisul qudsi, ya abdi maridtu falam ta'udni, na yi rashin lafiya. Ka fassara min kalmar rashin lafiya, kar ka yi tawili, tunda ka ce duk sifan da aka ba Allah haka za a faɗa. To ka fassara mana waɗannan ayoyin da waɗannan hadisan. Aya tana cewa na gaba, man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, wa zai ba Allah rance? Ka fassara mana a zahiri, kar kana yin tawili ka faɗi. In ka yi tawili ka yi wa yadu wajuhu Rijulu, saƙu, kai musu tawili. In kuma ba za ka yi musu tawili ba, to ka fassara mana nasullaha, marittu, ka fassara mana waɗannan hadisai. Muna buƙatar insha Allah saura minti ɗaya, muna buƙatar lallai a zo a yi mana. Sannan a taƙaice a cikin minti ɗaya, malamai sun dunkule abubuwa, sun ce malamai abin da suka ce sifofi, akwai sifofi wanda suke sifofi ne na naƙasu ake dangantawa me ake danganta Allah, kamar nasullah fa nasiyu, malamai sun yi magana akai, akwai shi. To za a go a yi mana insha Allah da ayoyi da hadisai, kuma a yi mana waɗancan tawili na Ibn Taymiyyah insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Kamar yadda shi Abdul Fatah ya gabatar, insha Allah ta'ala, wanda zai gabatar da wato inkari akan abin da suka kalubalanci ahli sunna na at-tajsim, baya tsammanta cewa zai zo yi bayani kuma tare da wato fayyace tawilin da ya bayani. A wajen ahli sunna ba kwanto, tawili ya kasu kashi biyu. Muna tsammanta cewa insha Allah ta'ala shi Malam Umar din ya zo zai bayani akan tawili a wajen ahli sunna, akwai shi, amma kuma wato sai da wata qara'in insha Allah ta'ala. Bismillah. Assalamu alaikum.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu karo na biyu kan maudu'i da su 'yan ɗariƙan Tijjaniya suke cewa suna ƙalubalantan Ahlus sunna ko 'yan izala akan cewa mujassimai ne, suna siffanta Allah Maɗaukakin Sarki da jiki. Ya kawo magana Ibnu Taymiyya cewa ya ce ba za mu ce Allah ba jiki ba ne, saboda babu a aya ko hadithi ko maganan wani magabaci da ya ce Allah jiki ne, kuma babu wani aya ko hadithi ko maganan wani malami da ya ce Allah Maɗaukakin Sarki ba jiki ba ne. Ahli sunna, kafin kai tsayin kutsa kan wannan, tunda bayani ne ba tambaya ba, menene aqidan ahli sunnati wal jama'a game da sunayen Allah Maɗaukakin Sarki da sifofin Allah? Dukkan ahli sunna qatiba baki ɗaya sun tafi cewa domin ladabi da girmama Allah, Allah Maɗaukakin Sarki cikin Ƙur'ani ya yi bayani, ya siffanta kansa da siffofi. Sahabbai, annabi ya ɗora su akan tarbiyya da ladabi, ba su tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama game da siffan Allah ba. Wannan sa al'imamu Malik ibn Anas yana darasi a masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani ya tambaye shi, ya Malik, ar-Rahmanu alal arshi stawa, kaifa stawa? An ce Allah daidaita akan al'arshi, yaya Allah daidaita akan al'arshi? Imamu Malik sai da ya saukar da kanshi, gumi ya sauko masa saboda girman maganan yadda za a ce mutane suna tambaya game da siffan Allah subhanahu wa ta'ala. Imamu Malik ya ɗauki lokaci kafin ya ɗauko kansa, ya ce alistiwa ma'alum wal kaif majhul wa su'alu an biɗa wal imanu bi wajib, akhrijur rajul. Imamu Malik ya tabbatar cewa alistiwa ma'lum, istiwa'in Allah sananne ne a yaren Larabci, shine al'ulu. Yace wal kayf majhul, cewa yaya Allah ya daidaita ba wani wanda ya san wannan, mu ba mu sani ba. Amma Allah madaukakin sarki a'lamu bi nafsihi min ghairi, ya fi kowa sanin kansa. Ya ce ya daidaita akan al'arshi, wani irin daidaito yi Allah madaukakin sarki bai mana bayanin wannan ba. Imamu Malik ya ce yadda da daidaiton Allah wajibi, saboda Allah ya ambata a surare sura shida a cikin Alƙur'ani, ya tabbatar da cewa Ar-Rahmanu alal arshi stawa, thumma stawa alal arshi, surori shida Allah madaukakin sarki ya ambaci wannan. Imam Malik ya ce tambaya akan siffan Allah kaifiya yadda ya ce biɗa ne, domin sahabbai ba su tambayi annabi ba sallallahu alaihi wasallam, don ma annabi Allah saukar da Alƙur'ani. Imam Malik ya ce a fitar da wannan mutumi dan biɗa ne, ya yi tambaya akan yadda siffan Allah maɗaukakin sarki take. Aqida ta ahli sunna game da siffofin Allah maɗaukakin sarki: ithbat ma athbata Allah ta'ala li nafsihi aw ala lisani rasulihi min ghairi tahrifin wala ta'tilin wala takyifin wala tamthilin Wala tashbihin. Ahli sunnati wal jama'a suna tabbatar wa Allah ne abin da ya tabbatar wa kansa, ba su misalta Allah Maɗaukakin sarki da halittu. Malam cewa da Ibnu Taymiyya ya ce yadullahi, hannun Allah hakikatan, tabbas yatsu biyar. Tambaya, shin dabba tana da hannu? Akwai dabbobin da suke da hannu? Akwai. Yatsu biyar suke da shi? Don an ce Allah yana da kafa, kamar yadda hadisi ya tabbata a Sahihul Bukhari, wutan jahannama ba ta cika hatta ya da'a Rabbul Izzati qadamahu. Kafa, don an ce Allah yana da kafa, tabbas. Yaya kafan take? Allah bai faɗa mana ba, kuma ba mu tambaya. Yana da kafa tabbas. Don an ce Allah yana da kafa, domin an ce tabbatar wa Allah Maɗaukakin sarki abin da ya tabbatar ma kansa, babu mene takyif, babu tamthil, babu tashbih. Ina fata an gane. Don an ce Allah na da kafa, yana nufin cewa irin kafan halitta ne? Ba nuna wannan, da dalilin laisa kamithlihi shay. An ce Allah na da ido, baya kama da irin idon halittunsa, saboda Allah ce laisa kamithlihi shay. Abdullahi, akwai wani cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithin na Sunan Abi Dawud, ya ce annabi ya karanta ayan Suratul Nisa, inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Can ƙarshe ya ce inna Allah kana sami'an basira. Yace wa da'a Rasul sallama yad'u ala ainihi wa udhni. Annabi ya tabbatar da cewa tabbas Allah yana da mene? Ido da kuma mene? Yana mene? Yana da ido kuma yana mene? Yana da kunne, yana ji. Ina fata an gane. Domin ya tabbatar, in ba don haka ba, don me annabi sallama zai nuna idonsa da kuma mene? Zai nuna kunnensa? Don haka mu aqidar mu kuma akan ta ne dukkan ahli sunna suke tabbatar wa Allah madaukakin sarki abin da ya tabbatar wa kansa, ba tare da an yi tashbihi, an kamanta shi, ko an yi tamthili, ko an yi takyifi. Ina fata an gane. Ba mu ma tambayan yaya Allah madaukakin sarki, ina fata an gane, yayi kaza. Cewa da mala yake ya ambato wasu sifofi cewa ana ta'awilin su. An tambayi Imam Malik cewa Ubangiji yanzilu rabbuna tabarak, Allah na sakkowa. Yace ba Allah ba ne yanzilu, amru, umarnin Allah ne ke sakkowa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce in ka ce umarnin Allah ne ke sakkowa, kar ku manta fa a cikin hadisin akwai fa yaqul man yad'uni fa astajiba lahu, wa zai roke ni in amsa masa, wa zai nemi gafara na in gafarta masa. Umarnin Allah yana nuna maka magana ne na Allah. Cewa da aka yanzu Allah yana saukowa, dalili da yake nuna cewa Allah din yana sama, dalili yake nuna cewa Allah yana mene? Yana sama. Sun ce mun iyakance ma Allah madaukakin sarki waje, ba mu ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadithin Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, yana da wata baiwa. Wannan Muawiya ibn al-Hakam, wani dalili yasa ya dake wata baiwarsa saboda ta sakaci, wani dabba ya kura ya ɗauki dabba ta yi dake ta. A ya zo damu, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake tambayan Annabi. Annabi ya ce kar ka yanta ta, kirata. Annabi ya ce mata aina Allah? Ta ce fi sama'i, na sama. Ya ce wa man ana niwa? Ta ce anta rasulul. Annabi ya ce a atika fa innaha mu'mina, ta san inda Allah yake. Ta ce fi sama'i. Allah yana ina? Yana sama. Shi ya tabbatar wa kansa. Annabi ya ce wa sahabbai ala ta'manuni wa ana aminu man fi sama'i. Lokacin da Dhul Khuwaisira zo tuhumci Annabi akan bai adalci, Annabi ya ce ba za ku amince da ni ba, ina aminin wanda ke sama? A amintum man fi sama'i? Duk wannan na tabbatar da cewa mene? Allah madaukakin sarki ne faɗa. A Suratul A'raf ya ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittatin thumma stawa 'alal arsh. A cikin Suratu Yunus, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda thumma stawa 'alal arsh. A cikin suratu Taha ya ce ar-rahmanu 'alal arshi stawa. A Suratu Furqan ya ce alladhi khalaqa, a Suratu Ra'd awwalan, Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin thumma stawa 'alal arsh. Sannan Suratu Taha, ar-rahmanu 'alal arshi stawa. Sannan cikin Suratul Furqan, alladhi khalaqa as-samawati fi wa ma bayna fi ar-rahman thumma stawa 'alal arsh, ar-rahmanu fas'al bihi khabira. Haka a cikin suratu Sajda, haka cikin Suratul Hadid, duk Allah tabbata cewa ya daidaita akan mene? Al'arshi. Kuma duk mun ittifaki cewa al'arshi yana ina ne? Yana sama. Shine mafi girman halittan Allah. Allah tabbatar na ka al'arshi. Eh, cewa da yawa huwa ma'akum, yana tare da ku. Duk malaman tafsiri, tunda mun ce ƙarƙashin fasara magabata ne, wani irin tarayya ce da Allah yake da halittu? Bi ilmihi, da ilmi. Allah yana ganin komai, kamar cewa huwa Allahu fi samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa ja'rakum. Allah a sama yake, Amma a ƙasan ya san duk abin da yake na sirrin al'amur, ba abin da ke buya ga wani, ga Allah subhanahu wa ta'ala. Cewa wa kana Allahu sami'an basira, kar a tabbatar ma Allah siffa yana ji yana gani, dole a yi ta'awili. Ta'awili ya kasu kashi nawa ne? Uku. Akwai at-ta'awil bi ma'anar tafsir wal bayan, kamar yadda annabi addu'a ma Abdullahi da Abbas, Allahumma alimhu al-kitaba wat ta'awil, fasaran Qur'ani. At-ta'awil yana zuwa bi ma'ana wuqu'ul khabar, abinda aka baka labari faruwansa, kamar da Allah yake cewa hal yanzuruna illa ta'awilahu yawma ya'ti ta'awiluhu bal kadzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'awiluhu. Ashe ta'awili yana zuwa da ma'anan wuqu'ul khabar, yana zuwa da ma'anan at-tafsir wal bayan, kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari ya ambaci da yake ce ta'awilu hadhihi al-aya yana nufin tafsirin ayar. Har yanzu ta'awili, ina fata an gane, yana zuwa da ma'anan sarful lafzi an ma'anahu, juyar da lafazi daga ma'anansa. To wannan akwai mahmud, akwai mazmum. Akwai mahmud wanda ya tabbata da nasi, kamar yadda Allah madaukakin sarki cewa nasullaha fa nasihu. Abdullahi da Abbas ya ce tarakullah fa tarakahu. Wannan da nasi ya tabbata cewa an yi ta'awilinsa. Akwai abin da bai tabbata ba, kamar yadda al-Imam Ibn Hazmin, Allah madaukakin sarki yayi masa gafara, yana cewa wal ta'wilu naqalu lafzi an maqtadahu za'iruhu wa amma wudi'a lahu fi lugha ila ma'nan akhar, fa in kana naqluhu qad sahha bi burhanin fa huwa haqqun, wa in kana naqluhu bi khilafi dhalik itturiha wa lam yultafat ilayhi wa hukima lidhalika an-naqli bi annahu batil. Dukkan canja ma'anar da aka yi babu dalili akai, to wannan ƙarya ne, bai tabbata ba addini. Don haka mu dalilin me yasa Abdullahi dan Abbas ya ce nasullah ba manta Allah ba ne, saboda Allah ce wa ma kana rabbuka nasiya. Ashe dalili ne ya nuna, amma inda ba dalili sai mu ce tabbas Allah na mene mutuwa, amma dalili ya tabbatar da cewa Allah madaukakin sarki bai mutuwa. Sai ya ce to tarakullah, sun bar Allah ne, fataraka sai Allah shi ma yi mene yayi ko uhu da su. Ina fata an gane. Jama'a gurguje, mala ya ta kama gangarin Ibn Taymiyyah ce Allah yana zaunar da annabi sassan aka duk da wani littafi ne ba Majmu'ul Fatawa din ba ne a gaban shi, ba littafin Ibn Taymiyyah ba ne a gaban shi ya kawo su. Ina fata an gane. Wannan alguniya ne li talibi tariqil haqqi azza wa jal fil akhlaqi wat tasawuf wal adab al islamiyyah, littafin Abdul Qadir Jilani ne, wadda an haife shi shekara na 470, ya mutu shekara na 50, ina fata 560 da nawa da ɗaya. Littafin Abdulkadir Jilani ya ce fasulun wa ahlus sunnati ya'taqiduna anna Allah yujlisu rasulahu wa nabiyahu al-mukhtar ala sa'iri rusulihi wa anbiya'ihi ma'ahu ala al-arshi yawm al-qiyamah. Abdulkadir Jilani, akwai dariƙan Qadiriyya, Abdulkadir Jilani. Shi yasa muke ce Abdulkadir Jilani ahlus sunna ne. Ba duk abin da ake jingina masa, ka duba duk maganganun shi, duk ƙarya ne ake masa, amma ba wai game da yadda ake ɗora masa ba. Yace mu ahli sunna muna da aƙidar cewa manzon Allah maɗaukakin sarki yana zaunar da annabinsa, Allah maɗaukakin sarki afwan, yana zaunar da annabinsa kuma zaɓaɓɓensa akan sauran annabawa da manzanni akan al'arshi. Yace lima ruwiya an Abdullah ibn Umar radiyallahu an umma an annabi sallallahu alaihi wasallam fi qawli azza wa jal asa rabbuka an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda qala yujlisu ma'ahu ala sariri. In ji Abdul Qadir al-Jilani ya kawo na cikin littafinsa. Wa an Hisham bin Urwata an abi an Aisha radiyallahu anha anna qalat sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil maqam al-mahmud فقال صلى الله عليه وسلم وعدني ربي القعود على الأرش. Yace alƙawarin Allah dai zauna da ni akan al'arshi ne. A cikin littafin Algunya, littafin Abdul Qadir al-Jilani. وكذلك عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه وعن عبد الله بن سلام رضي الله عنه قال إذا كان يوم القيامة جيء بنبيكم صلى الله عليه وسلم فأقعد بين يدي الله على كرسيه. Ina fata an gane. وقال الحجاج في حديثه إذا كان يوم القيامة نزل الجبار جل اسمه على عرشه وقدماه على الكرسي ويؤتى بنبيكم صلى الله عليه وسلم فيقعد بين يديه على الكرسي. فقالوا للأميد إذا كان على الكرسي فهو معه، قال نعم ويلكم هو معه. A cikin littafin Kadiriya, ‘yan ɗariƙa, cewa Allah tabbas zai zaunar da annabi akan kursi. Ashe malam ba Ibnu Taymiyya ba ne faɗa.
Zan zo.
Ina fata an gane. Don haka jama'a, tabbatar ma Allah maɗaukakin sarki sunaye da sifa. Abdulkadir Jilani ya faɗa a cikin littafin har yanzu wannan ma alguniya ne. Abdulkadir Jilani yana faɗa cewa wa annahu ta'ala hayyun bi hayatin wa alimun bi ilmin wa qadirun bi qudra. Can yana cewa lahu yadani, Allah yana da hannaye. Yace wakilta dai yamin, kuma duk hannaye Allah dama ne. Hadisi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa, man tasaddaqa bi adli tamrin min kasbin tayyib, Allah zai karɓa da hannunsa na dama. Yace wakilta dai yamin, dukkan hannaye Allah menene? Dama ne. Ina fata an gane. Yake cewa wasamawa, ya ce qara'a Rasul sallama alal minbar, Annabi ya karanta wani aya, was samawati matwiyatun bi yaminihi. Ina fata an gane. Yace ruya annafi an Ibn Umar radiyallahu anhu qala qara'a Rasul sallama alal minbar was samawati matwiyatun bi yaminihi wa qala takunu fi yaminihi yarmi biha kama yarmi al-gulamu bil kurra thumma yaqulu ana al-azizu. Qala, ya ce falaqad ra'aytu Rasul sallama yataharrak ala minbar hatta kada yasqut. Ibn Abbas ya ce yaqbidu al-ardin was samawati jami'an fala yura tarfa'uma min qabdatihi. Ya ci gaba da cewa cikin sifofin Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa qulubul ibadi baina usbu'aini min asabi'ir Rahman wa yada'u qadamahu fi jahannam. Ji Abdul Qadir, Allah zai sanya mai. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
15 kai ba Ya kamata su gaya masa ne, su kawai sun ce ya lokaci.
Sai ka cika minti.
Afwan, eh, ayi haƙuri. Ayi haƙuri. Yana cewa Allah maɗaukakin sarki yana sanya kadamahu, diddigensa a cikin jahannama sai ta naɗe. Ina fata an gane. Ya ci ga bayani game da siffofin Allah subhanahu wata'ala. Ya ce wa ziyada bayan fasar aya lilladina ahsanul husna wa ziyada, ya ce ziyadan nan an-nazaru ila wajhil karim, shine kallon fiskan Allah subhanahu wata'ala. Ya kawo ayan wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira. Ina fata an gane. Yake cewa ya ce wa arshu rahmani fawqa al-ma wallahu ta'ala ala al-arshi. Ina fata an gane. Ya tabbatar da wannan. Yace yana bayani a game da ɗaukaka Allah maɗaukakin sarki akan al'arshi. Ya kawo dalilai aya su ar-rahmanu alal arshi stawa thumma stawa alal arshi ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu salihu yarfa'u. Ya kawo hadisin da Annabi ya ce lamma khalaqa Allahu al-khalqa kataba kitaban ala nafsi wa huwa indahu fawqa al-arshi inna rahmati ghalabat ghadabi. Ya ta kawo lamma qada Allah subhanahu khalqa kataba, wani riwaya hadisin ya kawo domin ya tabbata cewa Allah maɗaukakin sarki ya ce wa yanbaghi itlaqu sifati al-istiwa min ghairi ta'wil. Yace ya kamata a tabbatar wa Allah maɗaukakin sarki sifa na daidaito babu ta'wili, wa annahu istiwa'u dhati ala al-arshi la ala ma'ana al-qu'ud. Ina fata an gane. Yace sifa ce ta tabbas Allah ya daidaita, ba wai zama ba, don Allah bai ce yana zaune akan al'arshi ba. Ina fata an gane. Don haka zan dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma akwai wanda yake
Saura minti 2? Ok, to, assalamu alaikum rahmatullah. Ƙari akan abin da malam ya faɗa. A ciki na farko, kamar yadda malam ya ishara, malam ya kawo ne cikin littafin da malam yake kawowa, ba littafi ba ne wadda ahlus sunna ne ya rubuta shi ba. Ya kamata masu sauraro su fahimta. Domin idan ya ɗauki littafin sai ya ce to littafi kaza ne ahlus sunna, wanda ya rubuta littafin ba ahlus sunna ba ne. Ina fata mun fahimta. Zai iya yin adalci, zai iya kuma rashin adalci wa ahlus sunna. Abu na farko a ciki shine, idan da a wajen tambaya ne shine malam zai mana irin wannan sai ya ce to na muku ishara ku je ku duba kaza. Amma a wajen wannan daddale dalilinsa zai yi. In ya so ma da kyanta sai ya ce to littafin Shehul Islam ya faɗa. Idan muka lura bayanan da wancan ya yi, in ka koma cikin littattafan da ya ta ƙoƙari kawowa a cikin littafin na Shehul Islam Ibn Taimiyya, sai ka ga maganganun nasu in ka saurara na wannan malamin da ya kawo a littafin ya fi tsauri akan wanda ake kawo a cikin littafin Shehul Islam na kansa. Saboda haka mu a yanzu ba mu gamsu da wannan hujjojin da malam ya kawo su a nan ɗin ba.
In yana buƙata sai ya fitar mana da shi zahiri. Akwai Maktabatu Shamila, malam ya riga faɗa, mun yadda za a yi, ina da shi a gabana haka, na ba shi dama, na ɗauka cewa zai buɗe ne ya karanto mana wa'annan wuraren, dukkan littattafan da wanda ya faɗa da na almajiran Shehul Islam Ibn Taymiyya da sauransu, dukka zai kawo maganganunsu ne zahirin, ba wai ya ce mana kawai ishara ba. Abu na gaba a ciki shine yana da kyau mu fahimta da aka ce Allah subhanahu wata'ala yana sama. Wannan abubuwa bayan dalilan da malam ya kawo, dukkaninmu mun yarda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi Isra'i. Haka ne. Lokacin da zai tafi Isra'i, cewa ake in ka karanta za ya tafi sama ta nawa, zai je gana da wa? Dukkaninmu mukan tafi ne ya je gana da Ubangiji. Haka ne? To amma abin tambaya ciki, lokacin da manzon Allah zai je gana da Ubangiji shine sai Allah misali kenan dama yana ko ina, sai ya ce bari saboda dai yanzu manzon Allah zai zo, sai ya ce bari in koma sama sai in jira shi a can, ko kuma dama Allah subhanahu wataala ya riga ya faɗi ya daidaita bisa al'arshin san yana sama, kamar yadda nasoshi suka tabbatar mana a ciki. Sannan kuma akwai maganar da ya kawo ya ce na Dadimi. Dadimi ya ce Dadimi muna buƙatan ya tabbatar mana wani waye Dadimin tukun. Mu Ahlus sunna ya faɗa cewa ga mai mawqifu Ahlus sunna akan waye shi Dadimi, kuma menene aqidarsa a sunnance, ba wai a yi mana ishara a ce Darimi ya faɗa ya ce kaza sannan sai ku je ku duba ba. Ba a haka a wajen muƙabala. Idan mala ya riga fahimta, in kai ne kake ba da hujjoji, zaka bayar da hujjojin ne. In tambaya aka yi maka, yake ishara ka ce a je a duba kaza ɗin. Wannan shi kenan.
Tambayoyi ne yanzu ai ko?
Bismillah a.
Tambayoyi ne. Ko oke comment, akwai comment.
Comment ne za ka yi ko?
Eh, comment.
Zai comment.
Sai na fara.
Sannan su ma su sake comment.
Zai comment na minti 5.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadu alaihi. A gurguje saboda minti 5 ne. A na farko malam yayi magana cewa at-tawilu qismani. To muna buƙatar tawili qismani, yanda annabi ya ce tawili ya rabu a sunna gida biyu. Malam zai kawo man dalili a minti 5 ɗinsa. Sa'annan kauli Imam Malik da ya kawo. Imam Malik wani ya shigo wajensa ya tambaye shi yaya istiwa'i yake, sai ya ce al-istiwa'u ma'lum wal kayfu majhul. To haka ramaka Allah, ina son ka koma cikin al-fatala na Hamawiya na Ibn Taymiyyah. Zaka ga Ibn Taymiyyah yana a nan, bari mu kona abu da sauri. A wajen sifofin Allah mutane sun kasu kashi uku, musulmai sun kasu kashi uku. Na farko akwai waɗanda suke wato mufawwiza, in Allah ya ce yadu hannu sai su ce a ba za mu fassara ba, qira'atu wa tafsiru sai su shige. Na biyu akwai almu'awwila, masu yin tawili, mu kenan ba mu danganta Allah hannu. Na uku akwai almuthbita, masu tabbatarwa Allah nan sifan, irin su malam da su Ibnu Taymiya. To a Imamu Malik da ya zo ya ce al-istiwa'u ma'lum, da ya ce al-istiwa'u ma'lum, me yayi? Ya tabbatar, amma ya ce wal kaifu majhul. Me Imam Malik ya nan tafwid. Shi kuma tafwid a gurin Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya ya ce tafwid aiki ne na sharrin masu bid'a na ƙarshe, in ji Ibnu Taymiya. Ya ce bai kamata ma kira shi da tafwid ba, ya kamata a kira shi da tajhil. Ya kamata mala ya gane wannan. Imam magana Imam Malik baka da hujja a ciki ko kaɗan. Abu na biyu, Ibnu Taymiya ya saba wa Imam Malik, saboda Imam Malik da ya tashi batun cewan al-istiwa ma'lum sai ya ce wal kaifu majhul. Shi kuma Ibnu Taymiya abin da yake faɗa gashi a cikin littafin da muka faɗa, ga littafin a gashi nan, wannan na Arragun nan da yake cewa Ibn al-Jawzi, littafin Ibn al-Jawzi, gashi nan, daf'u shubahi tashbihi bi akuffi tanzihi Ibn al-Jawzi, shafi na 48. Abin da yake faɗa a cikin shine al-istiwa sai ya ce bil julusi. Kai kuma ka ce wal kaifu majhul a wajen ka, malaman ka kuma suna ce ma bil julusi. Ka saba da malamin ka, ya kamata ka gane wannan. Sa'an nan ka duba batun idafatul yadi, batun dangantawa Allah hannu. Ka ce kai baka dangantawa Allah hannu ba ko? Sun ce basu danganta, an ce hannu kawai za su ce hannu su shige, an ce hannu za su ce hannu su shige. To gashi ya duba cikin littafinsa Sharhul Fatawal Hamawiyya Ibn Taymiyyah. Sa'an nan a cikin littafin ga abin da Ibn Taymiyyah ke faɗa, shafi na 326, abin da Ibn Taymiyyah ke cewa wa idafatul yadi ila Allah jalla wa ala idafata sifatin, sai ya ce idafatu sifatin wal yadu hiya al yadul haqiqiyya al ma'rufa, yadu al haqiqiyya, yadu na ainihi na haqiqa al ma'rufa. Kace kuma Allah ya ce yadu, kai zaka ce yadu, ba za ka ce kaza ba. Shi kuma Ibn Taymiyyah yana ce ma yadu. To da Allah hannu yana da wani haƙiƙa banda wannan mai yatsu biyar? Malam, jiki yake bauta, a haƙura kawai. In za a dawo kan sunna, a dawo sunna.
Abin da yake sa na a gaba na gaba sai ya ce wai Allahu fis sama'i. Ga sai malam, barin dawo kan malam a maganarsa, sai yake cewa annabi da ya tashi Isra'i zai je Isra'i da Miraji, a ina Isra'i da Miraji? A sama ko? To ga annabi Musa da zai munajati da Allah, shi sama ya je? Ba sama ba. Qur'ani ma ya kore ma, qala innani ana Allahu, haka Allah ya ce bi ismi zati, Allah ya kira kansa, qala innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li zikri inna sa'ata atiyatu nakad. Annabi Musa a ƙasa yayi munajati da Allah. Sa'annan mala yana batun cewa Sidi Abdulkadir Al-Jilani ya kawo. To a nan ku fahimta, wannan littafin Alguniya muna da taƙiƙinta. Mu ba za mu yi abu haka kawai mu ce mun bi Sidi Abdulkadir Jilani ba. Alhaqqu ahaqqu an yuttaba. Ko Sidi Abdulkadir ko Shehu Tijjani ne ya faɗi wannan magana da ayoyin nasu da hadisan sun, sai mu ɗauke su sai mu kai su cikin Qur'ani. Muna zuwa cikin Qur'ani, Allah zai ce mana laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Allah ya tsarkaka, ko Sidi Abdulkadir ne ko waye, an juyar mai. Sa'annan ballantana wannan abin da Sidi Abdulkadir din ya faɗa, an yi taƙiƙinta, littattafai suna nan, akwai taƙiƙin duniya, a je a duba, an yi, malamai sun yi, sun barrantar da Sidi Abdulkadir daga kan wannan aƙida. Dassi ne aka yi wa Sidi Abdulkadir. Amma kai abin da muka karanta na Ibn Taymiyyah, Allah in ya hau kan al'arshi yana kaza yana kiku kiku, baka kore ba. To mu ko ka kawo mun kore, ba mu yadda ba. Ko Sidi Abdulkadir ne mun saba mai.
Ba ka kawo wajen ba.
Ba mun saba mai.
Baka kawo ba.
Barin karasa, lokaci na nake, in ka tashi za ka yi.
Kawo ba.
Yawa yawa, kana ji? Sa'an nan ga kitabul arshi, sai malam yayi magana cewa ya kamata a fahimci hannu. In an ce hannu, in ka ce hannu ba ka danganta Allah ba. Ku fahimta, ni ina buƙatan hannu ne saboda ina buƙatan ɗauki wannan, ina buƙatan hannu in yi rubutu. Shi Allah in yana buƙatan magana ko harshe, Allah in zai magana sai ya buƙaci wannan.
Time ya cika?
Ya Allah.
Bismillah malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asitu da Allah.
Tambaya ne fa.
Ba tambaya ba ne.
Okay, a comment sai comment haka.
Zai yi kuma minti 5 ai.
Zai comment.
Haka ne ko?
Eh, haka ne.
Yan uwa, kamar yadda nace, Abdulkadir Jilani, Allah ya masa rahama, ya faɗa a cikin littafinsa, na kuma nuna littafin.
Radiyallahu anhu.
Don haka malam, ko dai yadda mu bi shi bashi ya zo mana da littafin a afwan bayani, ka nuna mana littafin. Ina fatan kwa gane, saboda mun san Ibnu Taymiyya, mun karanta maganganun Ibnu Taymiyya wadda akasin waɗannan ne, tabbatarwa Allah maɗaukakin sarki abin da ya tabbatarwa kansa, ba tare da kayyafawa ba ko jassamawa ko shabbahawa. Duk wannan na ambace su misali a baya. Malam ya ambaci cewa in tabbatar da ta'awili a Qur'ani ko hadisi, a ina ka kasa ta'awili? Na ambata cewa yana zuwa da ma'anan tafsiri, kamar yadda annabi ya addu'a ma Abdullahi dan Abbas, Allah ya sanar da shi fassaran Alqur'ani. Kamar da na ambaci cewa Ibnu Jarir Tabari in ya zo ya ce ta'awilu hadhihi al-aya kaza, yana nufin fassaranta. Na ambaci cewa akwai al-khabaru, wuqu'ul khabar, faruwar labari, hal yanzuruna illa ta'wila, shine wuqu'in abin da ake ba su labari. Bal kadzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wiluhu. Ina fata an gane. To ala hal, wannan shine dalilin da yasa na ambaci wannan, saboda ya tabbata. Ta'wili kuma da ya kasu kashe biyu, nace akwai mahmud, akwai mazmum. Malamai ne duk sun yarda da shi, domin kamar yadda aka ce nasullaha fa nasiyahu, Allah ya manta su. In muka ce kowanne aya mu ɗauke shi ala zahiriha, kowace aya mu ɗauke ta yadda ta zo, to kaga dole mu ɗauki wannan cewa nasullaha fa nasiyahum, sun manta da Allah, Allah ya manta da su, sai mu jingina ma Allah mantuwa. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Ba yadda za ce Allah yana mantuwa. Me yasa Abdullahi dan Abbas, na ambaci fasara Abdullahi dan Abbas ne, ya ce ma'ana tarakullah, sun bar Allah, bi dalili qaulihi ta'ala wama kana rabbuka nasiya. Kawo maganar cewa annabi Musa alaihi salam sun gana da Allah, wa nadaina min janibi turil ayman wa qarrabnahu najiya. Ina fata an gane cewa qarrabnahu ne, sun gana da annabi Musa, wannan yana kore ulu, ɗaukaka Allah madaukakin sarki. Kamar yadda sakkowan Allah, yanzilu rabbuna, bayi kore mene? Baya kore ɗaukaka Allah madaukakin sarki. Mu ba mu shishiga ina fata an gane, kamar yadda ake Qur'ani yana da muhkam, yana da mene? Mutashabi. Allah yake cewa Huwa alladhi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna arrahmanu alal arshi stawa. Wannan muhkam ne, ba wani shubu a ciki. Allah ya tabbatar da kan mene? Al'arshi. Amma kawo cewa Annabi Ibrahim ya ce ai inni za'ibun ila rabbi, ni ma zan je wajen Ubangiji, ya tafi ƙasar ina? Ƙasar Sham. Ina fata an gane. Kawo waɗannan ayoyi su ne abin da Allah ke cewa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga alfitna wa ibtiga ta'wil. Amma ga abin da yake muhkam, Allah ya tabbatar da cewa mene? Yana kan al'arshi. Malamin su Abdul Qadir Jilani ya tabbatar da cewa Allah madaukakin sarki yana ina? Kan al'arshi. Ayoyin Qur'ani sun tabbatar. Ina fata an gane. Korewa ya gana da Annabi Musa, waye ce gana wasa Annabi Musa ya kore ɗaukakan Allah? Amma muna tambayar malam su mana bayani, to su a wajen su Allah din yana ina ne? Ina fata an gane. Allah din yana ina ne? Lokaci na cika ko? Na?
Minti ɗaya.
To ina ganin dakata insha Allah. Akwai minti ɗaya.
Akwai ba shiga tambayoyi ba. Oke, za a shiga tambayoyi haka ne.
To a sauran minti ɗaya har yanzu magana da muke faɗa ga malamin na bashi littafi, ina buƙatar a cikin littattafan Majmu'ul Fatawa da irin su a jajimi da ya ta kawowa zai buɗe mana sai ya karanta mana cewa ga inda suka faɗa. Mu abin da muke magana, wanda ya rubuta wancan littafin, wanda ya rubuta wancan
Ya ƙare lokacin ka ya ƙare ko za a baka ne? Sai ni ma a bashi, sai ni ma a bani.
A yanzu tambaya.
In lokaci ya ƙare.
Lokaci ya ƙare.
Ya ƙare. Minti ɗaya.
To malam Cika.
Ya ƙare.
To auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mun riga da mun saurari abun nan, yanzu abin da ya rage shine tambayoyi insha Allah. Kuma za mu yi tambaya, su ma za su yi tambaya.
Mu za mu fara.
Na'am, to bismillah. Kamar wancan karo kuka fara.
Bari yi magana, tambaya na kai.
A magana ce.
Bismillah.
Assalamu alaikum. A matsayin na wanda nake alƙalanci ta wannan ɓangaren.
Hannunka
A kusan yanzu ya cancanta da kwada da yake ban sani ba, tunda a wannan littafin wadda shi ɓangaren Malam Umar ya kawo littafin wannan ɗaya daga cikin manya-manyan malaman su ne, kuma ga ta nan tabbas a gaba. Amma wancan bayani da aka kawo na Sheikh Islam bin Taymiyyah wadda aka rawaito bayanai ba asalin littafin ba ne. To tabbas wajibi ne ya zama cewa bashi ake bin sa ko kuma ya buɗe mana asali. Ni ban yadda ma da ni a fahimta ta a matsayin na alƙalai ban yadda ya zo da littafin asali wanda zai zo.
An yi magana.
Oh, bai yadda da kwamfuta ba
Tambaya ne?
Ko a laptop. A
No, bai yadda da laptop ba. Shi question ne shi.
Tambaya, to ai ba lokacin sa ba ne, lokaci ya fita, tambaya ya.
A dama ya ce zai shirye.
Sharhi ne.
Ai ba shi dama ya ce
Alƙali ne shi ya ce. Magana kare yanzu yayi Bismillah, malam yi tambaya.
Ai ba wani magana ba. Lokaci ne.
Malam zai tambaya.
Ni alƙali ne.
Malam zai tambaya.
Alƙali ne a ɓangaren su.
Ok, ga tambaya.
Bismillah, bismillah, Allah. Wannan alƙali ne ya minti ɗaya.
Alƙali ne, a matsayin alƙali, shi ma alƙali ne.
Za a yi tambaya yanzu don Allah, bismillah.
Assalamu alaikum. Akwai tambayoyi guda biyu. Akwai tambayoyi guda biyu. Don Allah.
Na'am, na'am, ayi shi dole zai tambaya. Na'am.
Tambaya ta farko, muna son malam ya mana bayani akan hadisin Dajjal da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa inna Allah la yakhfa alaikum inna Allah laysa bi'awar. Hadisin Bukhari kuma da Muslim. Sannan kuma
Na ɗaya kenan.
Yes. Sannan kuma Asha'ira, kamar yadda muka sani, sun tabbatar da wasu siffofi. Wa'annan siffofi muna son a mana bayanin ta yaya suka tabbatar da wa'annan siffofi. Ina fata an gane, kamar su ji, su gani da sauransu. Assalamu alaikum.
Minti na?
A minti 5 da aka yi, biyar biyar aka yi.
Yawa, sannan kuma Mu'tazila tabbas Suna kiran Asha'ira mujassima akan wannan.
Minti ɗaya ne zai tambaya ba, minti 4 na. Malam, bismillah.
Bismillahir rahmanir rahim. Malam, minti 5 zaka bani.
A minti 4 aka yi.
A to amma da biyar biyar muka
A ya minti ɗaya ne.
Ya yi minti.
Bismillahir rahmanir rahim. Abu na farko, wannan da kuke gani littafin malam, laptop din malam ne, saboda ni na ɗauka ba nawa ba ne, nasu ne. Laptop ɗinsu ne ya buɗe min shamila da kansa ya bani, ya ce in buɗo gurin. To gashi ka ce in buzo, misali yaushe zan zo ina ɗaukar littafi ina ce ma kaza, ina ce ma kaza? Ka'idan munazara, in na zo na ce malamin ka ya ce kaza, na ce a littafi kaza, na baka shafi, na gama da kai, sai ka je ka duba. Amma tun da ya faɗa haka, ga shamila.
Wai me ya faru ne?
A an sulila mu je.
Gashi ga shamila yake cewa wa qala bi yadihi mislul qubba wa annahu, ba mun ce in Allah ya zauna akan, sun ce Allah ya zauna akan al'arshi, al'arshi yana kikiu kikiu ba. To ga Majmu'ul Fatawa a laptop ɗin malam gashi nan.
Yace wa annahu ya iddu bihi a didar rahlil jadidi birakibihi, al'arshi yana kikiu kikiu da Allah yana motsa da shi kaman siddin mai hawa doki, sabon siddi da mai hawa doki ya hau kai. Da haka malam, wannan Ibnu Taymiyya ne ya gaya ma duk abin da na gaya ma, ka bi sauran ka je ka duba duk shafin da na baka zaka samu. Abu na farko kenan. Abu na biyu, aka rawa kalla dala ku dan
Bara gama ne. Ba time, ba time.
Tambaye dan tsayar, dan tsayar.
Tsayar da time.
Dan tsayar a tsayar. Tambayan malam ya ce Allah ya ce, kuna ji, a saurara Allah a cikin hadisin Dajjal annahu laysa bi'awar, sai ya kawo batun sifa.
Saurara.
To batun sifa, ku sani, batun sifa in ka tashi zaka sifanta Allah a wajenka, ya mu'min, ya muwahhid, ya man wahhada Allah, ya muslim, wanda ka kadaita Allah, in ka tashi zaka sifanta Allah duk wani sifa na naqasu, kana tashi misali na sallallahu fa nasiyahu, to kai me farkon sa ka kore Allah baya mantuwa. Na biyu kuma fa sai ka yi tawili. Sa'annan abin da nake sawa malam bashi, kamar yadda kawo wannan rabbakum laysa bi'awar, shine bashin da na sawa malam aljihu. In ka zo ka ce misali ka yi tawilin, ka ce ba za ka yi tawilin yadu ba sai dai yadu, to kar ka yi tawilin na sallah fa nasiyahu, saboda yadu ma ba sifa bace. Na gaya ma a larabce yadu ba sifa bace, idafa ce. Sifa kuma in za ka yi magana a kanta, na gaya ma yana zuwa ta hanya biyu ne: mubtada da khabar, fi'ilun wa fa'il. Da hakan kace yadullahi, ina mubtada, ina khabar, ko ina fi'ilun, ina fa'il? Wannan idafat ne, ya kamata ka gane haka. Sa'annan kuma malam, batun sifofi da kawo sami'un, basirun, qadirun, na'am, wannan haka ne, amma akwai sifofi da mu malama a shaira muke tawilin su. Kamar in kace misali inna Allah tabaraka wa ta'ala ya ghadabu, Allah yana fushi. Malama shara da muka tashi tawilin sifan sai muka ce to za mu yi tawilin ya ghadabu, amma sai mu maida wannan tawilin ya koma kan asalin kudurar Allah da iradarsa na zatin sa tun can fil azal. Ya rubuta dama a cewa fushin Allah zai mami, zai wahalar da kai, zai saka a jahannama, ko zai kara, afuwan, ba kai zai saka ba, ko zai sa wani a jahannama. To kaga wannan shine fushin Allah. Amma kai fushi a wajenka me fushi? Fushi a wajenka hala ne infialiya. Ina murmushi yanzu, an jima kuma sai kaga kila hadda naushi. Me yasa? Me ya jawo wannan fushi? Ka canza. To kana nufin cewa Allah zai fushi sai yayi wannan infialin ya canza? Fushi a gurin Allah shine azabtar da wanda ya kadarta zai azabtar da shi, ko kuma a'a, abu a wajen Allah, ramar Allah shine ya sa shi a aljanna. Da haka Allah baya talazzuzi da hali na infiali na ko kaza na kaza. Kuma sa'an nan malai ya gane batun ayoyi ba sun kawo ba, misali kaman wannan suna cewa mala ya kawo ayan inni zahibun ila rabbi na Annabi Ibrahim. Kana cewa Allah yana sama, yana sama. Annabi ya ce ma inni zahibun ila rabbi, ila ya ce ba li rabbi ba, ballanta naka ce li ajli rabbi, ila lil ghaya, ghaya. Kuma Annabi Ibrahim ina ya je? Bittifaqi alil kitabaini, Palestine ya je. Da hakan kace zahibun ila rabbi, kana nufin Allah yana
Kamar baka ba mu amsan maganar a'awar, ma'anar a'awar me mafhumin sa kenan? Tunda an ce laysa bi a'awar.
Malam, time ya kare.
Time up, time up.
Ya bani minti ɗaya amsa mai. Barin bashi, barin bashi, barin bashi. An bani, an bani minti. Na gode. Ma'anan a laisa bi'awar, ma'ana Allah bai mai ido Ɗaya ba ne.
ɗaya ba ne.
Haka zahirin nassin hadisin ka faɗa ko?
Eh.
Zahirin nassin hadisin ka faɗa ko? Laisa bi'awar. Kila sai ya ce to laisa bi'awar ma'ana Allah yana da ido biyu, to kuma Qur'ani yana ce ma kai hadisi ka kawo, ni kuma aya yana ce ma laisa kamislihi shay'un. An gama. Sai ka samu. In ci gaba, ƙara mun.
Ya isa, malam, gaskiya isa. Malam yayi, malam yayi, malam ka zauna. Shehu, malam ka zauna. Assalamu alaikum. Sai mu da za mu tambaya. Ya isa, za mu yi tambaya. Saura tambaya ta ɓangare ɗaya. Za mu yi tambaya.
Gashi.
Muna da tambaya yanzu zuwa ga wannan malami. Ya isa.
Saura tambaya, a saurara mana.
Za mu yi tambaya zuwa ga malam yanzu. Bismillah. Za mu yi tambaya ta wancan ɓangare kuma yanzu. Mun ba da dama su yi tambaya, kuma za mu yi tambaya. Na, bismillah, da Allah malam. Malam ka bari, da Allah malam ka bari mana.
Wannan magana shi tsakani da Allah haka.
A majmu'ul fatawa ne. Majmu'ul fatawa ne.
In ya kawo magana ba shi ke nuna
Malam za mu
Haba malam, ka karanta mana. Ai na ce
A'a, a majmu'ul fatawa ne. Ba a majmu'ul fatawa ne.
Wannan ba littafi ba ne.
Ka zo nan mu yi tambaya. Malam, za mu yi tambaya yanzu. Bismillah. Za mu yi tambaya, za mu yi tambaya yanzu da Allah. Bismillah.
Mun tashi za mu tattauna.
Tambaya na farko shine duk wannan daga jijiyar wuya cewa Shekul Islam ya ce ko Shekul Islam bai ce ba. Muna da tambaya. Da malam ya tashi yanzu bai kore abun da shi malam ɗin ya faɗa ba, hasali ma sai ya ƙara ƙarfafawa da maganar Sidi Abdul Qadir Jilani. Saboda haka maganar cewa Allah yana zama akan al'arshi, har kace Shekul Abdul Qadir Jilani ahlus sunna ne saboda kana yarda da abun da ya faɗa.
Ashe kenan bai saba da abun da kuka tafiya ba. Tambayar mu shine maganan cewa wala tunkiru annahu qa'idun wala yunkiru annahu yuqidu ɗin nan, shin wannan magana a aqidan Izala ko Salafiya ko Wahabiyya, shin wannan maganan Allah yana zama akan al'arshi, kuna kan wannan aqida ko ba ku kai? Shi ne muke tambaya.
Zai zaunar da annabi.
Eh, zai zaunar da annabi akan al'arshi. Mu kuma muna ganin an zaunar da shi kamar sai ya matsa sannan ya zauna.
Sai ya matsa ya zauna.
Na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asulillah, asulillah.
Kai bai fara ba, sai ya fara, ku bashi.
Allah ya
Ku tsayar da lokaci sai ya fara.
Na lokaci malam, time zai fara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na yi mamaki wani magana da malai kawo cewa su suna fahimtar in daidai zaunar da annabi sai ya matsa kenan annabi ya zauna.
Haka ne.
Al'arshi, kamar yadda hadisi yi bayani cewa idan muka ɗauki kursiyi, Allah ya ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyin Allah maɗaukakin sarki girmansa da yalwansa ya mamaye sammai da kasai. Kamar hadisin da ya ce inda za a wurga sama da ƙasa bakwai akan kursiyi, kal halqatil mulqa ala falatil ard, kaman wani zobe ne a jefa shi a fili zai bata. To in kursiyin Allah maɗaukakin sarki girmansa ya shanye sama da ƙasa gabaki ɗayansu, ina ga al'arshin Allah?
To ina ga Allah kuma?
Ina fata an gane. Kamar yadda ƙwarai da gaske annabi ya tabbatar cewa Allahu ajal wa azam, kamar hadisin Abu Razin game da ganin Allah. Annabi ya ce da ku ga Ubangiji kama tarawna al-qamara lailatal badr. Annabi yake ce Allahu ajal wa azam. Ina fata an gane. Alayi hal, mu ahli sunnati wal jama'a, kamar da na tabbatar cewa ba mu da fahimtar cewa Allah maɗaukakin sarki yana zaune akan kursi ko yana zaunarwa akan mene kursi, ba mu tabbatarwa, ba mu mene korewa, saboda Allah maɗaukakin sarki a no ai haƙuri.
Na, dala ya haƙuri malam, ci gaba, ci gaba malam. Ku dakata yawa, ci gaba.
Abin mamaki, kar ku tuhumce na bagana cewa na yi tuka, ban yi tuka, ban yi warware ba. Abin da na tabbatar game da istiwa'i, Allah ya daidaita, ya yi daidaita, yana zaune ne, ba mu magana akan wannan. Wannan shine fahimtar mene ahli sunnah wal jama'a, shine fahimtar. Amma maganar Sheikhul Islam ya ce kaza, wannan lamiya na Ibn Taymiyyah ya ce wa jami'u ayati sifatu umiruha, dukkan wata aya na sifa ya ce yana gudanar da ita ne, yana tafiyar da ita ne kamar yadda ya tabbata. Wannan kuma shine fahimtar galibin malaman musulunci. Kamar wannan lokaci na bai kare ba ai bayani zan yi ai.
Yana tambaya ne.
Da akwai wata
Ka bari an sa ta.
Ai haƙuri. Imamu Ahmad ibn Hanbal yana bayani game da aqida ahli sunna kafin Imamu Ahmad, Imamu al-Auza'i ya ce kuna wa tabi'un mutawafiruna naqul inna Allah azza wa jalla fawqa arshihi wa nu'minu bima waradat bihi sunna min sifati jalla wa ala. Imamu Ahmad ibn Hanbal na cewa na'budu Allah bi sifatihi kama wasafa bihi nafsahu wa ma ajmala sifa li nafsihi wala nata'adda al-Qur'ana wal haditha fa naqulu kama qala wa nasifuhu kama wasafa nafsahu wala nata'adda dhalika. Haka ya tabbatar da cewa suna tabbatar da wannan sifa. Imamu Abu shine tabbatar wa Allah abin da tabbatar wa kansa. An fahimta? Imamu Abu Abdullahi Muhammad bin Idris Shafi'i.
An sai na isa na gamsu.
To shike.
Yawa, sai an sa a tambaya na biyu. Kun ce a cikin tafiyar su ko misali Wahabiya shine isbatu ma asbatahu Allahu bihi nafsuhu ko nafsuhu, shine tabbatar da abin da Allah ya tabbatar wa kansa. Har inda Imam Malik ya ce Allah yana saukowa a sam, ya ce mulkuhu ne yake saukowa. Kace a nan ai Allah ya ce wa zai tambaye shi, waye zai tambaye ni? To menene yasa da Allah ya ce ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum? Allah ya ce yana tare da ku a duk inda kuke. Sai a nan kuma sai ku yi tawilinsa a istawa kuma dukkan mu ba ma inkari istawa istiwa'un yaliqu bihi. Amma inda matsala take cewa istawa bi zatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Wannan kuma malam zai kawo mana hadisi wanda ya tabbatar cewa huwa fi sama'i bi zatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi, idafa da ayan da muke dogaro da ita wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ya kamata mu barta kamar yadda Allah ya barta.
Na'am.
Na'am.
Abu mamaki shine a ran magana ne wanda yake a fili, ba ni na faɗa, magabata ne.
Hadisi bi zati na.
A ai haƙuri, ai haƙuri.
Kar a ce hadisi, a ce aqwalus salaf.
Ya gama.
A yi haƙuri mana, yi haƙuri a yi faɗa
Amma
Har yanzu minti 5 ɗinsa bai
faɗa. Malam, ci gaba da Allah, ƙyale su ba su.
Na.
Ci gaba kawai malam.
A dakatar, a dakatar, eh.
Ci gaba. Mutane ba su yi ba.
Ci gaba malam. Tambaya ne, in babu hadisi sai ya ce ba hadisi.
Ba wai ba hadisi.
In a'a, aqwalus salaf Yawa.
Bari ba, bari ba da, bari ba da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Mun sharaɗi da su malam yanzu a zaune shi ya rubuta sharaɗi cewa alkitabu as-sunnatu
Ai shiru da Allah.
Ni ma sun ce mun hadisi.
aqwalu salaf as-salih.
Ai na kawo maganan malamai suka ce hadisi.
Aqwalu salaf as-salih su ne suka yi bayanin cewa wannan ma'iyya ce da ilimin Allah yana tare da ku da mene da ilimin shi. Haka duk malaman tafsiri, afuwan duk da ba mu zo da, ina ga ba mu zo da bodin din da yake magana kan wannan.
Kuma ba mu faɗi na Imam Malik ba.
Ha?
Eh, maganar yadullahi shi ma ai ba suna da fassara su ba ka kawo ta ba ita.
Ya haƙuri, haƙuri, menene? Ban gane ba.
Bari ya ƙarisa, bari ya ƙarisa,
Yanzu yadu shi ba sa fassara da
Yadu, yadu hannu ne.
bari ya ƙarisa.
A yi haƙuri jama'a,
Bari ya ƙarisa.
Malam, gaskiya ku duba.
a yi haƙuri jama'a.
Jam ya cika?
Malam, ci gaba ka dawo.
Su suna fassara.
Ya ci gaba malam, ci gaba.
Ku tsaye da lokaci malam, ba ku ba lokaci.
Dala ai an sunna, ci gaba, ci gaba malam. Karsa.
Ku yi haƙuri. Su suna fassara yadu da ni'ima ko ƙudura, ni'ima ko kuma mene?
Mhm. Mhm.
Ƙudura. Sai muka ce musu Asha'ira, ku da kuke bin mazhabansu,
Suwa.
Har Imam Malik.
Banda malamai.
ba Imamu Malik bai faɗi haka ba. A yi haƙuri, a yi haƙuri.
Okay.
Ta ya Imamu Malik zai annabi Adam?
Dan zauna ƙyale shi.
Shehu, Shehu zauna.
A yi haƙuri. Allah yana faɗa cikin suratu Sad cewa ya Iblisu ma aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Allah ta bace hannu biyu yake da shi. An fahimta? A yi haƙuri.
Shehu, Shehu dan samu da.
Shin zai yi a ce bi ni'matayya, ni'ima Allah biyu ne? Zai yi a ce bi qudrati iko na biyu ne? Iko Allah ba biyu ba ne. Sannan ni'imar Allah madin ba da a ce bi ni'matayya ba, saboda ayan bata zo da siga ta ne mufrad ba.
Na'am. To masha Allah.
Ya ƙara minti 1, sai na yi minti 1 nan.
Ta a daidai kenan, daidai an kara ya isa.
Dole. Sai na yi minti 1. Wa kalman kudura da ya ce.
In dai haka ne mu ma da
An kara
Kai fa an baka minti da an ƙara maka
Bai dace ba gaskiya.
eh bari malam, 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 kai
an ƙara maka,
A'a, wajen kudiran nan kawai zan yi bayani cewa hannu zai kaza.
haƙuri, malam, kar ka
ba haka ba ne.
kai haƙuri malam, kai haƙuri malam, kai haƙuri malam, kai haƙuri malam.
Ai an gama ma ai ko?
Kowa ya
Shi kenan ai. Kai kai kai.
To a mana don Allah.
Sai closing remark.
Za mu yi addu'a.
Wallahi ba haka ba ne, Abul Fatah, ba koma gefe za mu yi ba.
Na
Domin koma gefe da za mu yi ba zai shiga cikin ɗaukar da aka yi ba.
Zan ɗauka, zan ɗauka.
In ka ɗauka
Zan ɗauka.
A'a.
daban.
Okay.
Abinda nake so
Malami,
Tambaya ɗaya ne kawai da shi.
ya buɗe shi sai ya karanta, ba wai mu koma gefe ba.
Daga farkon hadisi.
mu tambaya da muke ba malam ya ba da ansa.
Wannan ka shigo mana da sharadin haba malam. Kai za ka yaga kuma?
Magana cewa wala tunkiru annahu qa'idu wala tunkiru annahu yalbas, shin ba a yadda da
A'a.
Malam baban gida,
Ba
shi ba ne ko kuma?
malam baban gida, kar ka take mana a cikin littafin fatawa ya
maganar Shehul Islam ba ne. Ya karanta shi ne.
Amma ba maganar Shehul Islam ba ne.
Malam, za mu dakatar a nan sai ƙarfe 8 na dare.
To hadisi ne ma. Ya ce kuma Shehul Islam ya ce idan da
Wannan tadalisi ne.
Malam, yana cikin majmu'ul
ku mana magana Shehul
Shi ne amma wa Ibn Taymiya ya kawo dan ya yadda da shi ne ko ya
Ga wani ce mai buɗe
A saurara mana.
Wannan ba hadisi ba ne, magana shi ne.
Ba hadisi ba ne.
Hadisi ba ne malam. Ya kawo ya yadda da shi ne ko yana korewa? Ya za kuma mutane haka kuma?
Ba haka ya
Shi nake in buɗe majmu'ul fatawa na
Amula ɗan yi shiru.
Gashi wallahi ba haka ya faɗa ba.
buɗe ya kawo dan ya yadda da shi ne ko yana
Kana da ilimin tahqiqi ne?
Wallahi bai faɗi haka ba. Bai faɗi haka ba.
Malam, malam,
Ya za ku yi mana magana? Ba gefe da mu koma.
‘Yan uwa ku dakata.
Dala ya isa
A saurara da Allah.
Malam, bari ta yi magana.
Dala, dala malamai ya isa. Za a dawo ƙarfe 8 na dare insha Allah.
Ba bayan lasar ba?
A 8 da rare ba zai yi ba, tsaya mu Ƙarfe nawa ne yanzu?
Bayan lasar ne na.
A'a malam, dala bari mana.
Kar ka yanke mana malam.
Gashi a rubuce ƙarfe 8 za mu sake dawowa.
Amma wannan
Malam baban gida.
Malam, ƙarfe 8 da dare za mu dawo.
Malam baban gida. Ku yi ma wannan magana da Allah kare ba abin nan. Za mu ƙarfe nawa za mu dawo?
Karfe 8 na dare.
Yawwa, da mu tattauna wannan matsala, amma ba da a ce wai ƙarfe
Malam, ƙarfe 8 na dare za mu dawo.
To wannan ne mai matsala ya ka gaya masa malam.
Malam, ƙarfe 8 na dare za mu dawo.
Eh? Rabi da ne.
A'a, yanzu da mu yi sallah mu dawo.
Ai everything ne komai yana ɗauka yi.
Yanzu za mu dawo.
Malam,
Kalla. Ba komai eh?
malam.
Mu yi karatu.
A
Ban kashe ba, dan kashe ta.
Yawwa.
Za mu iya dawowa da bayan magariba.
Shine magana da muka gaya.